Saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan midiya ba. So don ka samu
Ai mace ita tana expire, namiji baya expire, anti.
Mace tana expire?
Eh, za ta expire mana.
Wani lokaci kenan?
Yawwa, lokacin da mace za ta expire, yanzu alal misali ina shekara 30, ki kalle ni a shekara 30, ki kalli namiji wanda ike sa'a na shekara 30, zan iya haifan yadda zan aura, amma shi bai haife ta ba.
Shekara 30 ba girman ku ɗaya ba.
Kuma shi a matsayin shi na wanda ike age mate ina zai iya auren 'yata, ya auri jikata, still ya tafi. Ni ko yanzu ban isa in auri dan shi da jika shi ba a matsayin shekaru na.
Ƙarya ne.
Zan iya aure, amma kuma sai dai in yi zaman haƙuri, dan ba ni ake yayi a lokacin ba. Shi ko in dai da akwai plus kuɗi kenan, kakanki ma sai ya aure ki. Shine dalilin da yasa na ce namiji baya expire. Shi zamani zai yi zamani da yashi, matar shi, da jika shi, ke har da tattaɓa kunnen shi.
Zai yi da jikar shi.
Amma mace akwai limitation. Yanzu duk inda na kai shekara 60, 70, sai dai in ja gefe.
Kin yi expire.
To kin gani? A to.
Wallahi, wallahi ba ki da ba Ba ki da wani advantage a gurin.
A to kin gani? A to sai dai to kin gani? Shi ko daga lokacin ma idan akwai yan canji daga lokacin, to kuma kike wani zance mu muna da expiring date.
Sannan ma yake tashan ƙuruciyarsa. Wallahi.
Mu daina dakata maza, mace mu daina takata maza.
To ya kamata mata ku kalli lokacin.
A to, Wallahi mu ringa duba lokaci.
Ku yi amfani da shi, ku ci ribar wannan lokutan da Allah ya ba ku ƙayyadaddu.
Kin ga kin san wasu mai yasa suke kula kula, anti Gambo, rashin experience. Wani namijin sai ya ce, to in baki kula mu ba, ko ba na auren bane, ai a haka na auren zai zo. Kin ga To wallahi ƙalubale.
Iyaye ma suna faɗar wannan. Akwai iyayen da zaki ji suna cewa in yarinya ta ce kai ni ba zan je ba, yaro ne fa, sai a ce je ki, ai da haka babban zai zo.
To wallahi kina dilmiyar da yake Ba wani ba mai zuwa.
In ba mai zuwa gurin ki, wa zai zo i gani? Da yawa.
Miji ba a zance ake nemo shi ba, a sujjada. Yawancin mu dai musulmai ne, kashi 99 masu sauraron wannan shirin.
Cikin 100.
Saboda haka ya kamata mu san cewa ba sai yakki te zance za ta samu.
San ba zan iya zancen na a midiya ba, saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan midiya ba. So don ka samu matsala a aure, ba za ka zo ka yi wa 'yan midiya bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimci, ka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba Hausan ma ya bace mu. Da za a yi converting ɗin ɗaukaka na ya koma ta wani ɓangare, da ana haka, da zan so a cire shi daga cikin harkar fim a sa shi ta wani ɓangaren. Bakin ɗan adam masifa ne. Ko da a ce yabanka ake yi, wannan kiran sunanka da ake yi ba abu ba ne mai kyau.